Na gaba kuma akwai wasu saƙonni guda biyu. Saƙo na farko shine duk mutumin da ba shi da account da waɗannan bankunan guda biyar, to yi ƙoƙari ya mallaki account da biyu ko uku ma daga cikinsu. Banki na farko shine First Bank, banki na biyu Zenith Bank, na uku Guaranty Trust Bank wato GT Bank kenan, na huɗu UBA, na biyar Union Bank. Duk wanda ba shi da account da waɗannan bankuna guda biyar, ya yi ƙoƙari ya mallaki account da waɗannan bankuna. Abin da ya sa muka faɗa haka shine da alamu cewa Jalife za su yi harkoki ne da wasu daga cikin waɗannan bankuna, musamman Zenith Bank da GT Bank da kuma UBA. Sannan akwai wasu bankuna su kuma guda uku waɗanda ko da kana da account da su, to kada ka riƙa saka su a cikin platform ɗin da in kai aiki za su biya ka kuɗi. Na farko akwai Stanbic IBTC, na biyu akwai Access Bank, na uku kuma wato akwai FCMB. Ba wai matsala ce da su ba, su waɗannan bankunan tsakaninsu da wallet akwai matsala. Duk kuɗin da za a baka za a ɗora maka shi ne akan wallet, kai kuma daga wallet za ka yi transfer ɗinsu into account ɗinka. To akwai ɗan uwa Bashir Bashir ya kasai da kansa ya tashi ya je har bankin Stanbic, suke gaya masa eh su gaskiya duk mutumin da zai turo kuɗi daga wallet zuwa cikin account ta bankin su, to akwai charges mai yawa. Misali, idan kai aikin ₦10,000, kamfani ya turo maka ₦10,000 nan, to su kuma irin su Stanbic, su FCMB za su ɗebe 2,000 daga ciki. To kaga zai zama kura da cin bugu, gardi da kwashe kuɗi kenan. Saboda haka mutum idan ya san waɗannan bankunan ne da shi, to tun kafin a fara program ya yi ƙoƙari ya nemi wasu bankunan daga cikin waɗancan bankuna guda biyar da muka lissafa. Allah ya mana jagora.